قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين. اذهب بكتابي هذا فألقه إليهم ثم تول عنهم فانظر ماذا يرجعون. قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين. قالت يا أيها الملأ أفتوني في أمري ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدون. قالوا نحن أولو قوة وأولو بأس شديد والأمر إليك فانظري ماذا تأمرين. قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون. وإني مرسلة إليهم بهدية فناظرة بم يرجع المرسلون.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sannunmu da saduwa a wannan gari mai tarin albarka a cikin jihar Bauchi. Yau kwana na 21 ga watan Sha'ban, hijira annabin rahma sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam shekara 1445 da 45. Muna roƙon Allah ta'ala yadda ya tara mu a wannan gari ya tara mu a cikin gidan aljanna insha Allah. Abubuwan da za mu faɗa, kamar yadda kuka riga kuka sani, ga manyan malamai a bayanmu, za su zama a taƙaice ƙwarai da gaske. Abin da nake son in jawo hankalin 'yan uwana a kansa a wannan haɗuwa tamu mai tarin albarka shine kowane ɗaya daga cikinmu ya sani cewa babu da wata ƙasa wadda ta kai Najeriya. Haƙƙi ne akan kowane ɗaya daga cikinmu, maza da mata, mu tsaya mai ƙoƙari don mu gyara wannan ƙasa. Ya ishe mu darasi ababen da muke gani a waɗansu ƙasashe waɗanda sun fi mu ci gaba da wayewa, amma saboda matsalolin siyasa a yau waɗannan ƙasashe sun zama abin da suka zama, abin da za a kalla a yi kuka. Wannan yasa yake da mahimmanci a kowane wuri idan an tsaya a kira hankalin mutane, a janyo hankalin matasa, musamman irin mu waɗanda ba mu kai shekaru waɗanda suke na tsufa ba, mu gane kuma mu fahimta cewa Najeriya fa ita ce ƙasar da dukkan wani baƙin fata yake alfakari da ita. Idan ta wargaje, to babu wata ƙasa a duniya wadda za ta iya ɗaukan mu. Kishi da kuma nuna cewa ɗan ƙasa ya yi kishin ƙasarsa, ya tsaya ya yi aiki don ƙasarsa ta ginu, wannan aƙida ce wadda musulmi suka same ta a cikin littafinsu. Kuskure ne babba mutum ya riƙa tunanin cewa Allah ya wargaza wannan ƙasa. Kuskure ne babba mutum ya amfani da tunaninsa ko hankalinsa ko basirarsa ko ilimi da Allah ya bashi cikin jawo dukkan wani abun da zai sa wannan ƙasa ta wargaje. Mu gane kuma mu fahimta, Addinin Musulunci ya kira mu zuwa ga me? Zuwa ga al'amura waɗanda suke masu guda biyar, waɗanda suke su ne darurar rayuwa. Daga cikin waɗannan al'amura akwai kare addini, sannan akwai kare wato rayuwa, sannan akwai kare dukiya, sannan kuma akwai ba da kariya ga mai tsatso, wato shine mutunci. Waɗannan ababai guda biyar duka da aka ambata ba a iya yiwuwa a ce sun samu kariya idan babu gwamnati tsayayya, idan babu shugabanni tsayayyu, idan kuma babu ƙasar da za a zauna. Saboda haka yake da mahimmanci mu gane kuma mu fahimta, kama daga shugabanninmu da 'yan siyasanmu da 'yan bokon da ke cikinmu da waɗanda suke da dukiya a cikinmu, mu gane kuma mu fahimta cewa wajibi ne mu tsaya mai aiki tukuru domin gyaruwar ƙasar nan. Kada mu taɓa yanke tsammani cewa Allah ba zai gyara mana al'amuranmu ba. Abin da muke buƙata shine kawai kowa ya tsaya ya jajirce ya aiki don me? Don wannan ƙasa ɗorewarta ita ce ɗorewarmu. Watsa ta wannan zai yi kama da kamar mun watsa ƙasa a cikin idanunmu. Ubangiji mabuwaye da ɗaukaka ya umurce mu cewa mu kare rayukanmu, sannan kuma ya umurce mu da cewa dukkan inda aka samu wanda yake ƙoƙari ya kawar da rayuwar ɗan adam a bayan ƙasa, to wannan mutum ya kamata ta kowace fuska a yaƙe shi. Shi yasa Ubangiji mabuwaye da ɗaukaka ya saukar da ayoyi da suke haramta a kashe rai, sannan ya saukar da ayoyi da suke magana akan kisasi. Wannan ba don komai ba, don jinsin ɗan adam ya ci gaba da rayuwa a bayan ƙasa. Shi yasa sai aka wajabta kisasi a cikin wannan al'umma, kamar yadda yake tabbatacce a cikin duk al'ummun da suka zo gabaninmu. Allah yana cewa a cikin Suratul Baqara: ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykum
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى.
Na'am.
الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى.
Allah ya ce ya ku waɗanda kuka yi imani, nan ana kiran mumine ne zalla. Allah ya ce kutiba alaikumul qisas, an wajabta muku qisasi. Ubangiji ya ce wannan kisasi da aka wajabta shi a kan ku, Ubangiji ya sanya shi ya zanto dukkan wanda ya kashe ran wani da gangan da ganganci, to shi ma za a kashe shi. Allah ya ce kutiba alaikumul qisasu fil qatla, sai Allah ya ce al hurru bil hurri. Allah ya sanya kisasi ga dukkan wanda ya kashe ɗa, to za a kashe shi. Dukkan wanda ya kashe bawa za a kashe shi. Dukkan wanda ya kashe mace za a kashe shi, idan dai kisan nan kisa ne wanda yake na ganganci. Wannan tabbatacce ne a dukkan shari'ar da Allah ya kawo a bayan ƙasa. Shi yasa Ubangiji mabuwaye da ɗaukaka ya ce ya rubuta a cikin Injila da kuma Attaura. Ubangiji mabuwaye da ɗaukaka ya ce wa katabna alaihim fiha annan nafs
وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأذن بالأذن والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص.
Wannan duk yana daga cikin manufofi da Allah Ta'ala ya saukar da addini zuwa ga 'yan adam don a ba da kariya, domin idan ɗan adam ya san cewa idan ya yi wani abu akwai kisasi, to lalle hakika zai ɗauki matakin da zai kare wato rayuwarsa, saboda ya san in ya salwantar da rayuwar wani, to za a salwantar da tashi. In ya cire idon wani, za a cire nashi. In ya cire kafar wani, za a cire kafarsa. Wannan tabbatacce ne a cikin duk littattafan da Allah ya saukar. Shi yasa yake da mahimmanci, ‘yan uwa musulmi, kowane ɗaya daga cikinmu yake ji da jikinsa cewa ɗaukar ran mutum guda ɗaya, Ubangiji ya kwatanta shi da cewa kamar kashe ran duniya ne baki ɗaya. Allah Ta'ala ya ce min ajli zalika katabna ala bani Isra'il annahu man
من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا.
Na'am. ومن Wannan aya idan muka kalle ta, Ubangiji mabuwayi da ɗaukaka ya kwatanta kashe ran wanda bai ji ba bai gani ba, musulmi guda ɗaya. Allah ya ce haka Ubangiji ya rubuta a cikin duk littattafan da suka gabaci wannan littafi namu, kuma haka yake a cikin Alkur'ani: man qatala nafsan bighairi nafsin, dukkan wanda ya kashe wani rai da gangan da ganganci, Allah ya ce fa ka annama qatala nasa jami'an, kamar ya kashe mutanen duniya ne gabaki ɗaya. Allah ya ce wa man ahayaha faka annama ahayan nasa jami'a, wanda kuwa ya rayar da wannan ran, to kamar ya rayar da duniya ne gabaki ɗaya. Wannan ayoyi guda biyu, ko wannan aya guda ɗaya mai reshe guda biyu, kira ne ga waɗanda suke ta kashe mutane ba gaira ba sabar. Allah ta'ala ya kwatanta wannan kisan rai guda ɗaya, Allah ya ce kamar kashe mutanen duniya ne gaba ɗaya. Ɓangaren aya na biyu kuma kira ne zuwa ga shugabanni cewa su dubi halin da al'umma suke ciki. Allah ta'ala ce wanda ya raya rai guda ɗaya kamar ya raya duniya ne ga baki ɗaya. Ashe wannan dalili ne mai zaman kansa da zai sanya dukkan wanda aikinsa shine ya kashe ɗan adam, to ya sani cewa ga makomarsa. Shi yasa Qur'ani bai ƙasa a gwiwa ba, sai ya fara hukuncin cewa duk mutumin da ya ɗaga makami a cikin al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ya kashe ko bai kashe ba, ɗan fashi da ɗan kidnapping, ko ya kashe ko bai kashe ba, in dai an kama shi da makami a lokacin da yake ƙoƙari ya yi, Allah ya ce to wannan kamar yana yaƙin Allah ne, kamar yana yaƙin manzon Allah ne sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya ce innama jazaa'ul ladina yuharibuna Allah.
إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض.
Na'am. Allahu akbar. Zalika lahum
ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب أليم.
Wannan aya tana magana akan dukkan wanda Allah ya bashi mulki a hannunsa, cewa ya ji tsoron Allah ya ɗabbaka wannan hukunci da Allah ya saukar. Saboda haka ina kira da dukkan waɗanda suke gwamnoninmu na arewacin Najeriya su kalli girman wannan ayar, kuma su kalli girman abin da suka yi imani da shi na Alkur'ani. Baya yiwuwa a ce muna da shugabanni, amma a ce ga garuruwan musulmi ana tasarsu, ana kashe su. Yanzu ka dubi wannan aya, babu wani mutumi wanda ake kira ɗan human right wanda zai zo ya ce wai yana da ta cewa cikin mutumin da aka kama shi yana kashe mutane kisan gilla. Dubi wannan aya, Allah ta'ala mabuwayi da ɗaukaka yake gaya mana: innama jaza'ul ladina yuharibuna Allah, sakamakon waɗannan da ke yaƙar Allah, suke yaƙan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah ya ce sakamakon su idan an kama su, an yuqattalu, shine a kakkashe su, aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin, ko kuma a yanke kafar dama, a yanke hannun hagu, haka za a yi te musu, aw yusallabu, ko kuma a tsire su. Allah ta'ala ce aw yanfau min al-ard, ko kuma a kore su a bayan ƙasa. Allah ta'ala ce wannan shine ukubar da za a yi masu a duniya, sannan a ranar lahira suna da azaba mai tsanani. Saboda haka ina kira ga 'yan siyasar mu, wallahi ku ne kuka san daɗin mulki, kuma ku ne kuke cikin ni'imar da kuke ciki a tare da 'ya'yanku. Ku sani cewa wallahi wannan ƙasar idan ta wargaje, to lokacin da za ku fada a cikin wahalar da talaka yake cikinta, To sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wajibi ne ga dukkan gwamnoninmu waɗanda suke arewacin Najeriya da dukkan waɗanda suke 'yan majalisunmu, kama daga can waɗancan waɗanda suke na 'yan majalisar dokoki da dattawa, su yi dukkan abin da za su yi su tsayar da kashe-kashen da ake ma al'ummar musulmi a cikin arewacin Najeriya. Dalili da yasa ake kafa gwamnati dalilai ne, ko da a constitution ɗinmu, ko da ma a wani tsari da kake bi a duniya, dalilan da suke sa a kafa gwamnati shine ta baiwa kariya ga rayuwar al'umma, ta tsare musu dukiyoyinsu, ta tsare musu mutuncinsu. Wannan ko da a conventional law, dokokin da duniya suke amfani da su, wannan shine manufar da ta sa ake kafa gwamnati. Ina al'umma suke a yau, yadda lokacin da ake ta dallaza al'ummar musulmi? Muna da shugabanni, muna da waɗanda suke masu faɗa aji. Ku ji tsoron Allah, ku haɗa kanku, ku yi duk yadda za ku ku tsayar da kashe-kashen da ake ma al'ummar musulmi. Da menene talaka zai ji da rayuwar da yake ciki? Abinci ya yi wahala, yana a cikin gida bai samu abinci ba, ya fita gona bai samu security ba, ‘ya'yansa ba su da lamunin cewa za su iya kwana lafiya. Ku duba ƙauyuka guda nawa aka tayar da su daga aiki, hekta guda nawa tsakanin Zamfara, Katsina da Sokoto da Kebbi suka zanto kufai, ba a nomawa. Lokacin da muka ƙara shekaru ɗaya, biyu a cikin wannan adadin, to mu ma da muke cikin manya-manyan garuruwa, ina jiye mana tsoron abin da zai faru, domin sai an noma ne mutane za su iya samun abinci hatta na cikin garuruwa. Lokacin da mutanen ƙauye suka kasa tsayawa su noma da ƙafafuwansu, wace ƙasa ce kuke gani a arewa duk duniya, musamman West African country, wace ƙasa ce kuke ga za ta iya ciyar da ƙasar wadda take ta Najeriya? Kuma kar ku manta, tunanin dukkan wanda ba musulmi ba, Bature da waɗanda suke mataimakan Turawa gaba ɗaya, in an ce Najeriya, inda suke jin haushi shine arewacin Najeriya, kuma musamman waɗannan jihohin namu waɗanda za ka iya cewa kashi 100% za ka iya cewa musulmi ne, nan ne ake jin haushi. Ina gaya muku kuma ina jawo hankalinmu, duk ƙasashen nan da aka ruguza su, idan kun duba ga baki ɗaya, makirci ne ga waɗanda suke Turawa duka. Idan kuka duba kuma, ƙasashen musulmai ne. Ba kwa tunani, ya ku 'yan siyasa da jagororinmu da shugabanninmu, ba za ku ɗauki darasi abin da ke faruwa a ƙasar Sudan ba? Ku dubi gini da aka yi ma ƙasar Sudan shekara da shekaru, yau ku duba ku ga yadda Sudan ta zama. Ku dubi yadda aka gina Iraq, yau ku dubi yadda Iraki ta zama. Ku dubi ƙasar Yaman, ku duba ƙasar Afghanistan, ku duba dukkan waɗannan ƙasashe, ƙasashe ne na musulmi kuma Ahlus Sunna. A yau da yawan waɗanda suke mani'imta a wancan lokacin sun koma 'yan gudun hijira. Da yawa waɗanda suke su ne waɗanda ke bayarwa da taimako, amma a yanzu sun koma 'yan gudun hijira. Ina tabbatar maku, wallahi mu ji tsoron Allah mabuwayi da ɗaukaka. Allah yake cewa: "Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa." Ku ji tsoron fitina wadda idan ta zo ba ta samar wanda ya zalunci shi kadai, haɗewa take yi. Allah Ta'ala ya ce ku sani, Ubangiji yana jaraba mutane da musibu iri-iri, amma ba sa tuba ko ba sa wa'azantuwa. Allah ya ce: "Awala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marratayn thumma la yatubuna wala hum yadhakkarun." Ina jiye mana tsoron fassarar wannan ayar. Allah Ta'ala yake cewa ba ka gani a cikin shekara muna jaraba su da bala'i so ɗaya ko so biyu, amma tare da haka la yatubuna, ba sa tuba su koma zuwa ga Allah ba, sannan kuma wala ya tazakkarun, ba sa wa'azantuwa. Wannan shine abin da ke faruwa a kanmu, yan uwa musulmi. Abun faɗa yana da yawa, sai dai na riga na faɗa cewa ga manya-manyan malamai a bayanmu. Saboda haka dole tun da mai gabatarwa ya taso in taka birki a nan. Abin da na haska cocilan a kai shine ka sani, ni ma in sani, shugabanninmu su sani, malamanmu su sani, wallahi ba mu da wata ƙasa kamar Najeriya. Ina jiye mana tsoron abin da ya faru a Sudan, kada Allah ya sa ya faru a Najeriya.
Domin in ya faru a Najeriya, sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Arju an aqifa huna. As'alullah tabaraka wa ta'ala an yajma'ana fi jannatin na'im, wa an yahabbana at-tawfiq wal ikhlas was sadad fil qawl wal amal, wa an yarzuquna kamal al-iman wa sidq al-yaqin, innahu qaribun mujibud du'a. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dr. Muhammad Rabi'u College, Allah ya saka maka da alkhairi da wannan nasiha. Malam yana cikin wa'azi